Labaran barka da asuba.
To a labaran zaji cewar mutane huɗu ne ake fargabar sun mutu sakamakon wata arangama da aka yi tsakanin mabiya Shi'a da ayarin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta buƙaci kotun ɗaukar ƙara da jingine wani hukunci da wata kotu ta yi na amincewa da yin amfani da katin zaɓe na wucin gadi. Daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Legas ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya sauka daga kan matsayinsa. Da ƙetare, wata zanga-zanga mai zafi ta ɓarke a Faransa bayan da shugaba Emmanuel Macron ya ƙara shekarun ritayar aiki ba tare da majalisar dokokin ƙasar ta yi muhawara ba. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiyar yau Juma'a, Hajji babban rana. Jajibarin gobe take zaɓen gononi a Najeriya. 24 ga watan Shaban shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara. 17 kenan ga watan uku na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mutane huɗu ne ake fargabar sun mutu a sakamakon wata arangama da aka yi tsakanin jami'an tsaro da ke raka tawagar gwamnan jihar Kano Malam Nasir El Rufa'i da wasu 'yan ƙungiyar Shi'a a yankin bakin ruwa da ke jihar Kaduna a jiya. Ayarin gwamnan sun yi taho gama da mabiya masabar Shi'a ne a lokacin da suke gudanar da tattaki da suka saba yi duk mako a kusa da kan babbar hanyar Nnamdi Azikiwe da ƙarfe 4 da mintuna 15 na yamma. A lokacin da gwamnan ya kai wata ziyara yankin, ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda suka rasa ransu mai suna Yusha'u Muhammad, ɗan uwan nasa da ya gamu da ajalinsa ba direbar mota haya ne, ba ɗan Shi'a ba ne, sai dai ya rasa ransa ne a sakamakon wani harsashin bindiga da ya same shi. Wani wakilin ƙungiyar ta Shi'a a jihar Kaduna, Abdullahi Usman, ya faɗa wa jaridar Daily Trust cewar dukkanin waɗanda suka rasa ransu ba 'yan Shi'a ba ne, inda ya bayyana cewar direbobin motar haya ne da suka tsaya a wata tashar mota da ke kusa da wajen da abin ya faru. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige ya ce a yanzu haka ana kan gudanar da bincike kuma rundunar za ta yi cikakken jawabi a nan gaba kaɗan.
To daga aron gamar da aka samu tsakanin ayarin gwamnonin gwamnan jihar Kaduna da 'yan Shi'a, ita kuwa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta buƙaci kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja da jingine hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yi, inda ta umarci waɗansu mutane biyu a ƙyale su su yi amfani da katin zaɓen su na wucin gadi domin yin zaɓe a gobe. A kunshin ƙarar da hukumar zaɓen ta shigar gaban kotun, hukumar ta nemi kotun ɗaukar ƙarar da ta dakatar da zartar da hukuncin da babbar kotun tarayyar ta yi a ranar 9 ga watan Maris ɗin bana har sai zuwa lokacin da za ta kammala sauran ƙarar da aka shigar gabanta. Kazalika hukumar zaɓen ta ƙasa ta ga bakin hukuncin da babbar kotun tarayyar ta yanke, wadda ta yana cewar babu inda aka yi magana kan batun katin zaɓe a cikin dokar zaɓe ta shekarar 2022, wadda ta kafa hujja da hakan a matsayin abin da zai ba da damar yin amfanin zaɓen kenan. Idan ba manta ba, mutanen da suka kai karar hukumar zaɓen ta ƙasa babbar kotun tarayya da ta yanke hukuncin tun da farko sun bayyana cewar duk ƙoƙarin da suka yi na ganin sun karɓi katin zaɓen su na dindindin hakan bai yiwu ba.
Mataimakin sifetin 'yan sandan ƙasar na mai kula da shiya ta ɗaya da ke nan Kano, Sani Bello Dalijan, ya ce jami'an 'yan sanda sun yi amfani da dabaru daban-daban domin daƙile duk wata barazana ta tsaro da aka fuskanta a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi. Dalijan ya bayyana hakan ne a yayin ganawarsa da manema labarai a yammacin jiya a ofishinsa. To sai dai kuma ya ja kunnen daukacin jami'an 'yan sanda da su aikin tabbatar da tsaro a zaɓe mai zuwa da su kasance 'yan baruwana da kuma shiga harkokin siyasa. Mataimakin sifetan 'yan sandan mai kula da shiya ta ɗaya ya ce an tanadi isassun kayan aiki na daƙile duk wata barazana ta rashin tsaro, sannan kuma ya kira da a tabbatar da an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana.
Sako na musamman da nake so in ja kunnen shugabanni, musamman na addini, shugabanni na siyasa da dattawa da iyaye maza da mata, shine don Allah su ja kunnen 'ya'yansu akan kada su bari a yi amfani da su da sauransu, a ba su miyagun ƙwayoyi ko a ba su makamai su je suna faɗa da juna. Siyasa waɗannan shugabanni kowa da zaran suka ci zaɓen su za ku gan su tare suke shan shayin su, ba wanda yake faɗa da wani, su ma su yi learning lesson daga wannan.
Wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya ya rawaito mataimakin sifetan 'yan sandan na ƙasa mai kula da shiya ta ɗaya na jan hankalin iyaye da shugabannin addinai da su kira ga mabiyansu da kuma matasa wajen ƙauracewa ɗaukar makami ko kuma shiga bangar siyasa a lokacin zaɓe.
To wannan kiran na zuwa ne yayin da hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOWA ta bayyana takaicinta kan zargin da ake waɗansu 'yan siyasa na yin kira ga magoya bayan su ta da hatsaniya gabanin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi da za a yi a gobe. Da yake jawabi a wata ganawa da manema labarai a nan Kano, shugaban hukumar Dr. Abari ya ayyana jihohin Enugu da Rivers kenan da jihar Bauchi da Abia da Filato, sai jihar Lagos da kuma jihar Delta a matsayin wasu daga cikin jihohi da suke fama da wannan matsala. A saboda haka shugaban hukumar wayar da kan jama'ar ta ƙasa ya yi kira ga hukumomin tsaro da su kasance masu azama wajen gudanar da ayyukansu a lokacin zaɓen na rana Asabar. Kazalika ya yi kira ga ɗaukacin jam'iyyun siyasa da sauran masu ruwa da tsaki da su rungumi tsarin zaman lafiya da kuma tabbatar da cewar magoya bayan su sun bi wannan tafarki.
A nan kuma ƙungiyoyin fararen hula masu saka ido kan tattara sakamakon zaɓe sun buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta tabbatar da cewar rarraba kayan zaɓe da kuma tura ma'aikata a zaɓen gwamnoni da za a yi gobe an yi shi bisa tsari. Ƙungiyoyin sun yi wannan kiran ne a Abuja ta hannun jagorar su uwar gida NAOB. Daga nan sai ta yi kira ga jama'a da su fito su zaɓe, tana mai cewar yawan waɗanda suka yi zaɓen shine zai ƙara tabbatar da ƙoƙarin da ake na samar da ci gaban ƙasa. Kazalika ta yi kira ga jami'an tsaro ta kada su saka siyasa wajen gudanar da ayyukansu.
To da cikin labarin na barka da asuba, Dr. Sheyi Dairo, wanda ya kasance babban daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Lagos ƙarƙashin jam'iyyar PDP Dr. Abdulaziz Olajide Adediran, wanda aka fi sani da Jando, ya yi murabus daga kan matsayinsa, wanda ya bayyana sanarwar saukarsa daga kan matsayin ta cikin wata wasiƙa da aka fitar gabanin zaɓen gobe. Bai bayyana dalilin da ya sa shi ɗaukar wannan mataki ba. To sai dai kuma ya bayyana farin cikin sa ga jam'iyyar ta PDP bisa damar ta bashi domin zama daraktan yaƙin neman zaɓen ta na gwamna jihar ta Lagos.
A wani ɓangaren kuma, wasu 'yan daba sun zagaye sakatariyar jam'iyyar APC da ke yankin Iletutun da ke karamar hukumar Badin ta Kudu da ke jihar Oyo tare da halaka mutane uku nan take, sannan kuma suka lalata wasu motoci da ke wajen. Kazalika sun jiwa da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar raunuka a yayin da wani ɗan takarar majalisar dokokin jihar mai suna Warid Alawuje ya sha da kyar. Ɗan takarar ya tabbatar da faruwar al'amarin a yayin wata hira da aka yi da shi a ta wayar salula, inda alkawarin yin cikakken jawabi kan lamarin a nan gaba. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Oyo Adewale Osifeso, ya ce yanzu haka rundunar na kan gudanar da bincike.
To wani labarin kuma, yayin da wasu 'yan jam'iyyu a ƙasar nan ke yin kiraye-kiraye na kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa, zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ce yana da babban burinsa da yake fatan samar da gwamnati wadda za ta dace da muradin 'yan ƙasa. Idan ba manta ba, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar arewa maso yamma Salihu Lukman ya yi kira da daidaita harkokin da suka shafi addini a gwamnati mai zuwa. Sai dai a wata sanarwa da Tinubu ya sanya wa hannu da kansa a jiya, ya ce babu batun saka addini ko kabilanci ko kuma bangaranci kan yadda zai yi naɗe-naɗen mukamai a gwamnatinsa mai zuwa.
Idan muka bar ɓangaren na siyasa kuwa, cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta ce mutane 389 ne suka kamu da cutar mashaƙo, yayin da guda 62 daga cikinsu suka mutu a shekarar da muke ciki ta 2023. Bayanan mako-mako da cibiyar ke wallafawa kan cutar ya bayyana cewar a jihar Kano kadai an samu waɗanda suka kamu da cutar har guda 377, sai kuma jihar Lagos mai mutane guda 7, a yayin da Yobe ke da mutane guda 2, sai Onitsha, Katsina da Osun da Kaduna waɗanda kowannen su ke da ɗaɗɗaya. Kazalika cibiyar ta bayyana cewar mutane 1,064 ne aka yi zargin sun harba da cutar ta mashako a jihohi 21, inda jihar Kano ke kan sahun gaba da mutane 843, sai Yobe mai mutane guda 86, yayin da Katsina ke da 46, sai Sokoto mai guda 14, yayin da jihar Zamfara ke da guda 13.
To ƙarfe 6 da mintuna 10 Wudil Kana cibiyar ruwa, haka abin yake a Zamfara, dukkanin su arewacin tarayyar Najeriya. 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zango FM. Za ku iya kallon labaran nan tare da sharhi kansu a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, ko ma ku aiko da sakonninku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 090 8712671 5. To.
Marabanku daga ƙetare kuwa, jami'an 'yan sanda a birnin Paris sun yi aron gama da masu zanga-zanga bayan da gwamnatin Faransa ta yanke shawarar tilasta yin garan bawul ga harkokin fansho ba tare da kada ƙuri'a majalisar dokokin ƙasar ba. Jama'a sun taru a dandalin taro na Place de la Concorde a matsayin mar da martani kan ƙara shekarun ritaya daga 62 zuwa 64. A yanzu haka Prime Minister ƙasar Elisabeth Borne ta yi amfani da sashe na 49 uku cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasar wajen baiwa gwamnati damar aiwatar da tsarin ba tare da an yi muhawara a kansa ba a zauren majalisar dokokin ƙasar. An ɗauki matakin ne 'yan mintoci kafin 'yan majalisar su kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin da ke cike da cece kuce saboda babu tabbacin samun rinjaye a kansa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙasa da wata ɗaya bayan da aka samu nasarar cimma hada-hadar hannayen jari ta sama da naira tiriliyan 30 a nan Najeriya, an bayyana cewa an samu koma baya da kuma durƙushewa, inda aka yi asarar kuɗi da ya kai naira biliyan 313, wanda aka bar hakan ya sa hada-hadar da aka yi ya tsaya akan naira tiriliyan 29.915. Sai dai an bayyana cewa durƙushewar da aka samu ya kama kaso 1.04 cikin 100, wanda ake masana ke ganin hakan na da alaka da yadda ake fuskantar matsaloli, musamman fargabar zaɓe da kuma yadda aka sanar da ƙarin hawan farashin kayayyaki da aka fuskanta a watan da ya gabata na Fabrairu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta kora Arsenal daga gasar cin kofin Europa a bugun daga kai sai mai tsaron raga a daren jiya bayan da Pedro ya zara ƙwallo a ragar Arsenal. Granit Xhaka ne ya farke wa Arsenal wadda ke jagorantar gasar Premier a karan farko, sai dai dan wasan na Portugal Conclabes ya canza lissafin wannan wasa. A wani ɓangaren kuma an tashi ci 1-0 a karawar da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Real Betis.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Bebeji da ke jihar Kano da Bauchi za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 39, yayin da Bauchi da Maiduguri da ke jihar Borno za su kasance cike ne zafi akan ma'aunin Celsius 40. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Fatakwal da ke jihar Rivers da Kalaba da ke jihar Cross River za su kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Ado Ekiti da ke jihar Ekiti da birnin Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cike ne dumi akan ma'aunin Celsius 38. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Addis Ababa da ke ƙasar Habasha zai kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 22, yayin da Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 32.
Tuni sauro ranka ta kab labaran barka da asuba kenan, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an cewar mutane huɗu ne ake fargabar sun mutu sakamakon wata arangama da aka yi tsakanin mabiya masabar Shi'a da ayarin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta jingine wani hukunci da wata kotu ta yi na amincewa da yin amfani da katin zaɓe na wucin gadi. Daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Legas a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya sauka daga kan matsayinsa a daidai lokacin da za a yi zaɓen gwamnoni a gobe. A ƙetare kuwa, wata zanga-zanga mai zafi ta ɓarke a ƙasar Faransa bayan da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ƙara shekarar tara aiki ba tare da majalisar dokokin ƙasar ta yi muhawara ba.
Ba san maci to ba sai miya ta ƙare. Ba a san maci to ba sai miya ta ƙare, kar maganar kenan wannan rana ta Juma'a, Hajji babban rana. Ta madadin sashen labarai da al'amura da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, ko Lawane Omoni shine wanda ta ce labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM. Juma'atu Mubarak.